To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikici ya ɓarke tsakanin Mansura Isa da bloggers ɗin Arewa. Inda a halin yanzu fa Mansura Isa ita ne ta fara taɓa bloggers ɗin Arewa, inda ta yi wani posting a shafin Instagram inda ta ce har yanzu babu wuta a Arewa, ana neman kusan kwana 8, amma kuma bloggers ɗin Arewa ba su yi magana a kai ba. Babu wanda ya fito ya caccaki gwamnati akan halin da talakawa ke ciki. Inda ta bayyana hakan a matsayin rashin ƙwarewa sanin aiki, domin kuwa bloggers na Arewa ya kamata a ce su san abun da suke yi, su dinga saka abubuwan da ya shafi al'umma, ba wai kawai su yi ta promoting ɗin 'yan siyasa da abubuwan da suka ga dama ba. To, ga dai abin da Mansura Isa ta faɗa a shafinta na Instagram kamar yadda kuke gani a sama. Inda ta ce, "Today as usual, no light in north, no light, no light, people are dying, businesses are closed, people that needs light to survive or breathe can't anymore. Chemotherapy and radiology needs light to function. We need light now. Our bloggers, what are you blogging right now? Can't you help in creating awareness on the north blackout?" To, wannan magana da ta yi kenan. To, bayan ta yi wannan magana sai Northern Trending kuma sai suka yi mata reply a take, suka ce mata, "The problem is not bloggers. The problem is the northern people. When you bring a useful topic, they will never give you their attention or support. They will even oppose you. But I posted about this problem. Imagine the likes and comment and sharing is not more 700." Inda ya ce matsalan daga mutanen Arewa ne, in ka kawo abu mai amfani ba sa bibiya, kuma ba sa liking, ba sa sharing, ba sa comment. Amma in ka ɗauko abin da bai dace ba, yanzu yanzu zaka ga abin ya tafi. Inda ya bada misali da cewa kaman jiya ya yi posting inda ya ce, "Yesterday I made a post about the Bala. Imagine the post gets thousands of likes and comments." A iya sani na ba abin da mutanen Arewa suka fi so su ji ko sani sama da gulma. To, abin da Northern Trending ya mata reply akai kenan, wanda a halin yanzu ana can Instagram ana ta rikici akan wannan case. To, bayan wannan rikici da ya faru tsakanin bloggers ɗin da Mansura, sai muka leƙa comment section inda muka ga mabambantan ra'ayoyi. Inda comment na farko shine inda Northern Trend suka ce, "Ku kanku you are selfish, kuna undermining ɗinmu, ba kwa ganin mutuncinmu, sai yanzu da komai ya lalace za ku buɗe baki ku ce mu zo mu yi magana. Lokacin da Buhari yake mulki kuna zuwa gurin Aisha Buhari kuna cash out, kun taɓa tunawa da wani Arewa blogger? Sai yanzu da baku da gwamnati a hannu. Dama irin wannan lokacin ake tsoro, gashi yanzu ya zo." Kana kuma sai Ummu Hanifa ta ce, ai yanzu kowa zai gane illar APC, Allah ya kyauta." Kana daga nan sai Abba Sharaɗa ya ce, "Gaskiya ne wallahi." Sai yau therapist Hijama ta ce, "Mansura, the government you intensely campaign for and voted for, your apology speech is long overdue." To, babbar magana. Sai daga nan kuma sai My Fax Conglomerate ta ce, "Just passing by, naga wata babanta ya mutu, oxygen ba light, subhanallahi." Sai Asmiyamin Collection ta ce, "They are blogging nonsense. I can see they are focused on the Malam Bala abi, what is his name? His history is more important to them." Wani tsohon dan bariki da aka taba da labarinsa a kwanaki kenan, wato Malam Bala. To, anan muka karkare labarin, da fatan Allah Ubangiji zai kawo mana sauki a cikin wannan bala'i da aka fada na rashin wuta, amin. Kar ku manta ku danna mini following, subscribe da comment da liking da kuma share. Nagode.